همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فالتضافي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
نعم. قلت: ونفهم من هذا الحديث الأول، فهم من الحديث الأول.
نشي. Muna fahimta daga hadisi na farko da muka faɗa na manzon Allah
نعم، أن وسلم أن الأولاد
cewa ‘ya'yaye
ينالون رضا الله تعالى
suna samun yardar Allah ta'ala ne.
بسبب نيلهم رضا والديهم، بسبب نيل رضا والديهم.
Na'am, da sababin samun yardar iyayensu.
نعم. ونفهم من الثاني أيضا
Muna fahimta daga hadisi na biyu komawa cikin magana.
أنهم ينالون الرحمة من الله
Hakika cewa su wato ‘ya'ya suna samun rahama ne daga Allah da shiga aljannatu, gidan farin ciki, da sababin samun yardar iyayensu.
ودخول الجنان دار التهاني بسبب رضا والديهم. نعم. وفقنا الله ذلك،
Allah ta'ala ya hukunta haka ne.
وفقنا الله بذلك.
Wa faƙanar lahu bizalika, Allah ya datar da mu da samun haka.
نعم. بمنه وكرمه.
Da farala Allah da kuma baiwarsa, Allah ya datar da mu da samun wannan.
وجاه نبيه وخليله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Albarkacin badaɗinsa annabinsa shine Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وعن أبي عبد الرحمن
An karɓo hadisi daga Abi Abdurrahman shine Abdullahi ɗan Mas'udu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce,
عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم:
na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama,
أي العمل أحب إلى الله تعالى؟
wai wani aiki ne mafi soyuwa zuwa Allah ta'ala?
قال:
Sai manzo Allah ya ce,
الصلاة على وقتها.
sallah akan lokacinta, lokaci ya yi sannan a yi sallah.
نعم.
Wannan shine babban aikin da Allah ya fi so.
نعم. قلت: ثم أي؟
Sai na ce da manzo Allah, sannan sai mai kuma?
قال:
Sai manzo Allah ya ce, sai biyayya ga iyaye.
بر الوالدين. قلت: ثم أي؟
Sai na ce, sai mai kuma ya Rasulallahi?
قال: الجهاد في سبيل الله.
Sai ya ce, aljihadu, sai kuma yaƙi fi sabilillahi, cikin ɗaukaka addinin Allah.
متفق عليه.
Wannan hadisi muttafaqi ne, Buhari da Muslim ne suka rawaito.
نعم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin yanzu ba na ba ku labari ba da abu mafi kabira kabirori na zunubi, mafi girman zunuban manya-manyan?
ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ نعم. الإشراك بالله وحقوق الوالدين.
Shirka da Allah da saɓa wa iyaye.
وكان متكئا
Annabi ya kasance yana kishingiɗe, sai ya tashi ya zauna, sai ya ce, ku saurara ku ji, da zance na ƙarya.
فجلس فقال: ألا وقول الزور. ألا وشهادة الزور.
Allah, ku saurara, da shaida ta zuwa ta ƙarya.
رواه البخاري ومسلم.
Buhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wayannan abubuwa ukun duka a guje musu.
نعم. نعم.
A guji shirka, a guji saba wa iyaye, a guji ƙarya da kuma shaidar zur. Allah ka kiyaye mu.
آمين. وفي الحديث الذي رواه الإمام أحمد
A kuma cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito shi, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فضل زوجته على أمه
wanda ya fifita matarsa akan uwarsa kamar yadda ake yi,
نعم فعليه لعنة الله
tsinuwar Allah ta tabbata kansa da tsinuwar mala'iku da kuma mutane baki ɗaya.
والملائكة والناس أجمعين. لا يقبل منه صرفا
Shi inna lillahi. Ba a karɓa sarfu ibada gare shi, wala adalci,
ولا عدلا إلا أن يتوب إلى الله عز وجل
sai in ya tuba zuwa Allah mai girma da ɗaukaka, babarsa kuma ta yafe masa, ya kyautata zuwa uwarsa, ya nemi yardarta.
ويحسن إليها ويطلب رضاها. نعم.
Wai wanda ya fifita matarsa kan uwarsa, wai iyazu billahi, la'antar aljihu ma ta ishe shi, bala'i, talauci.
سبحان الله.
Inda an saba musu a saurara. Allah ka kiyaye.
آمين.
Wannan fatsintarka, wannan matarka da ka samu ka tsince ta ko ta bakin dattijai sun ce da haƙoranka 30 ko, amma da yake bala'in Ga wasu wani abu ne muƙaddari ba yadda za a yi. Mutum ya zaɓi uwarsa, ya zaɓi matarsa akan uwarsa. Wani ma in yi magana ce babarsa fitinanniya ce, ko kuma babarsa kishi ne da ita, kishin matarsa take. Kaga wannan ai an gama shiga balbalin bala'i. Allah ka kiyaye. Wanda suke da wannan matsalar, don Allah su maza su gyara. Lokacin kaɗan ne. Uwar tana ɓingirawa ta tafi lahira, ka gama shiga, ka shiga permanent bala'i. Ba kai ba fita daga bala'i a duniya ko a lahira. Abin da ya rage kawai da Allah ya baka notice ɗin shine tana nan. Ka fifita matarka, ka fi son ta, ka fi kulawa da ita akan uwarka, to ta ga canji da tuba. Matarka don me ake so a yi aure? Iyaye na da rai. So ake ka auro mace ta zo ta taya ka hidimar uwarka in tana nan, ko hidimar ubanka. In bayan wannan mai riba? Sannan in sun taya ka wannan hidimar, Allah ya ba ku tukuici a samu 'ya'yaye masu albarka. Amma in ka shagala da matarka ka watsar, ka je kai ta haifa, za ka haifi matsatsaku. Za ka haifi bala'i ne. Akwai wani bawan Allah a lungunmu, shi har ya tsufa, oganmu ne muna yara. Allah ya masa rahama. Ƙannensa sun yi 'ya'ya da jikoki, kowa ya yi aure. Ko malam babban ya ce masa, "Wane, ba za ka yi aure ba?" Ya ce, "Ai ba zan iya ba, karam kalla, tsoro nake kada in yi aure, in auro mace ta zo ta ɓata wa babata." Duk yadda za a yi da shi bai yi aure ba. Har ya tsufa, har babar tasa ta rasu. Babarsa na rasuwa malam ya masa aure. Ce wannan ya haye. Kuma daga baya kuma ya zo ya samu 'ya'ya masu albarka na ban mamaki, wanda gidan ma har yanzu baya nan, ya tashi ya koma wani waje, inda ya koma ma albarka, ya bar duniya, ya tsufa, ya samu alkhairar rayuwa. Har yau 'ya'yansa a dangi kakaf ba irinsu. In mutum bai lallaɓa ba, wallahi wannan tsohuwar da kake rainawa ko wannan tsohon da bai da kuɗi kake tunanin kai ne, wallahi idan mutum ya yi sakaci ta sai lallaɓawa. Da jarraba ta Allah, in Allah ya haɗa ka da masu rigima, ba ka da wani addu'a, duk wani sirri da za a ce ka je ka ja kai kaza ko ka samu kaza, kai ja, Allah ya sanya ya zuciyar babanka, Allah ya shirya ku, ku daidaita ta yadda da kai mama, baba, baba ya so ka, shikenan. Kuma ka je kai ta duk abin da za ka yi, ko me za ka yi. Munafunci ne, algumamanci ne, a'a kisa ne, duk abin da ka sani za ka yi dai mama da baba su so ka, su yarda da kai, su yarda da cewa su masu mutunci ne a wajenka, ba matarka ba. Idan kai haka ka haye, Allah dai ya hayar da mu.
أيها الإخوان.
Ya ku 'yan uwa.
إذا تأملنا ما قاله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم
Idan muka yi lura da abin da annabinmu Muhammadu ya faɗa a yanzun nan cikin wannan hadisi mai girma na fifita matarka akan uwarka, za mun tabbatar
في هذا الحديث الشريف حققنا أن تفضيل الزوجة على الوالدة
cewa fifita mata akan uwa Haɗari ne mai girma.
خطر عظيم.
In ba shaɗaniya ba ma kai ka same ta, ta ga kana fifita ta akan babarka, in ba shaɗaniya ba, algunguma, ke kya yadda, ke ɗin mai taltal batete, yar tasha ɗazu. A'a, in tana da hankali za ta ce a'a, domin in ka bari, in ta bari ka fifita ta tana suka uwa aka gama, masifar za ta dawo kanta, za ta shiga. ‘Ya'ya ne da ita. Ta taya ka ku nemo wa ‘ya'ya albarka, wata rana ku shige su ji daɗi, bukatunsu su biya. Na'am.
ولا ينبغي.
Bai kamata ba.
لأن فاعله
Domin mai aikata haka
يواجه لعنة من الله تعالى
ya fuskanci la'anta daga Allah ta'ala.
ومن الملائكة.
Haka nan ya fuskanci samun la'anta da mala'ikun Allah duk da mutane.
والناس. ولا يحسن الله حياته.
Ubangiji
نعم، ولا يحسن الله حياته.
Ba zai Allah ba zai kyautata rayuwarsa ba, rayuwarsa ba za ta yi kyau ba.
ولا يرى ما يسره أبدا.
Ba zai ga abin da zai faranta man rai ba har abada.
إلا إن تاب عن ذلك.
Sai ka ji Allah, sai in ya tuba daga wannan.
فمن تاب تاب الله عليه.
Wanda duk ya tuba, Allah ko zai karɓi tuba a gare shi, Allah zai gyara masa lamarin.
نعم.
Sai kuma ta yafe, sai ta yafe masa. Tunda mun ga abin da ya faru dai zamanin manzo Allah, wannan matar, hadisi nan mashahuri, dogon hadisi.
نعم.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta an ce ta yafe masa, ta ƙi ta yafe masa, har ya shiga gargara saboda ya fifita matarsa a kanta, ya ci mata mutunci, ta siƙe ta ƙule da shi. Ga manzon Allah ya aka ce yana nan sahabi ne, annabi ya ce ta masa gafara, mu gashi ya shiga halin, ta ce ta ba za ta iya ma gafara ba, ba za ta iya ba. Bawan Allah nan ya kasa kalmar shahada, ya kasa komai, ya shiga wani yanayi wanda yake rayuwa da annabi. Ka kalli girman darajar manzon Allah fa. Ko mafarki kake da annabi, ka san ka zo mutuwa za ka yi kalmar shahada. Amma mutum yana raye da annabi ya zo ya kasa kalmar shahada saboda haƙƙin uwa. Shine manzo Allah ya ce to a gaya mata gashi nan zai zo, za a ɗauke shi a halin da yake ciki, zai mutu, ya kasa kalma, ya kasa zikiri, ya kasa nutsuwa, za su zo su ƙona shi. Tun da ransa gara a ƙona shi, don in ya mutu wuta zai tafi. Matan nan bata damu ba sai da ta ji sahabbai an fara shigowa haikan ƙona shi za a yi, ta ga manzo Allah kwarjinin annabi ne.
صلى الله عليه وسلم.
Ba ƙonawa ce ba, annabi na zuwa rahama ta zo, sai ta ji sanyi a ranta. Ta ce ya Rasulallah, yaron nan za a ƙona. Ya ce ai ƙona shi za mu gara mu fara ƙona shi, don yana mutuwa a halin da yake wuta zai tafi, tunda dai baki yafe min ba, bai da makafa ta shiga aljanna, kina da damuwa da fushi da shi, kuma gashi ta mutuwa zai yi. A je a fitar da kirare a ƙona, a kai shi waje a ƙona, an ɗaɗɗako shi. Sai ta ce ya Rasulallah, na yafe masa, na yafe masa. A'a, ki dubi Allah, ki yafe masa da gaske. Ta ce albarkacin shigowarka gidan nan na yafe masa, na yafe wane, ni ce uwarka, na yafe maka. Sai maza Allah ya ce to a ajiye shi. Ana ajiye shi sai aka ji ya kama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ilaha illallah. Sai ya dawo a watsake na ta kalmar shahada. Annabi na gurin ya cika.
صلى الله عليه وسلم.
Uwa, uba, wagagigi, Allah ka tsare mu. Wannan wani poet ne da ake buga shi da ƙarfi.
نعم.
Allah ka tsare mu, ka ba mu iko, Allah ka hayar da mu.
آمين. آمين. وقال صلى الله عليه وسلم: الولد أوسط أبواب الجنة.
Sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa shi ne mafi tsaka-tsakin nan na iyayen aljanna.
وإن شئت فأضع ذلك الباب أو أحفظه.
In ka so, na ka kiyaye wannan ƙofar ko kuma ka kulle shi na shiga aljanna.
نعم. نعم. وقال صلى الله عليه وسلم: أربع حق على الله ألا يدخلهم الجنة.
Sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum huɗu haƙƙi ne kan Allah ba zai shigar da su aljanna ba. Waye da waye?
ولا يذيقهم نعيمها.
Ba zai ɗanɗana musu kuma wato ainihin ni'imar aljanna ba.
مدمن خمر.
Wanda ya dawwamar da shan giya ko sholusho.
نعم.
Don kar a tsayawa abin kan giya, har da mai son sholusho ba zai shiga aljanna ba.
سبحان الله.
Idan sai ya ja ya ƙwace wayan mutane. Da kayan maye, ƙwaya, duk abin da zai kawar da hankali mutum ya sha shi giya ne. Kullum muskirin haram.
وآكل ربا.
Da mai cin riba shi ma ba zai shiga aljanna ba, ba zai ji ƙamshinta ba, ba zai ji ɗanɗanonta ba.
نعم. وآكل مال اليتيم بغير حق.
Da mai wai da mai cin dukiyar maraya ba tare da haƙƙi ba, ka cinye masa kuɗi, shi ma wannan Allah ya yi alƙawari ba shi ba aljanna.
نعم.
Ko ₦10 ka ci fa.
سبحان الله.
Ka taɓa cin ₦10 maraya? Don mu ban kwana da kai tun daga nan. Wallahi Gidan daban-daban ne a can. Wanda ya ci dukiyar maraya mazauninsa daban ne, ba zai shiga komai komai a ibadarsa, wuta zai tafi. Kuma komai kankantar abin da ka ci na maraya. Wal iyazu billahi. Oh, na'am.
والآق والديه.
Da mai saba wa iyayensa, uwa ko uba, ko mai saba musu, daga waɗannan hudun Allah da kansa ya wajabta wa kansa ba zai shigar da su aljanna ba, ba zai ɗanɗana musu ni'ima aljanna ba. Allah ka kiyaye.
آمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce:
بروا آباءكم.
Ku bi iyayenku
تبركم أبناءكم.
‘Ya'yayen amna ukum, ‘ya'yayenku za su yi biyayya gare ku.
وإفوا عن النساء.
Duk wanda ya bi iyayensa ya kyautata musu, to ya kwantar da hankalinsa, shi ma sai 'ya'yansa sun kyautata masa. Duk wanda ya hidima ga iyayensa, ubansa ko uwarsa ko, to wallahi shi ma 'ya'yansa sai sun kyautata masa.
نعم.
Kanka ce kuma baka gari, babanka na can ko mamanka ba ta nan, kai nan gidan shehin za ka yi wa.
نعم.
Don shi ne uwarka, shi ne ubanka. In ka sake baka yi ba, to baka yi ba, ba za ka samu a yi maka ba. Don mai zama da malam ko shehi ma ya fi ma matsala da girman wahala. Don su can haƙoƙin nasu sun dawo da shi nan, shi kuma ga na shehin ga na malam ɗin, kaga naka zai fi ƙarfafuwa. Kana da 'ya'ya, za ka samu 'ya'ya, ko baka yi aure ba za ka yi. Don duk wanda ya biyayya sai Allah ya bashi 'ya'yan da za su yi masa. Duk wanda ya munana sai ya haɗa shi da 'ya'yan da za su munana ma, dan shi ma ya ji kafin ya je ya gamu da ta Allah a can. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
وإفوا عن النساء.
Ka kame daga barin matan mutane.
تعف نساؤكم.
Ku kame daga barin matan mutane, sai matan ku su kame su ma.
نعم.
Amma baka kame daga barin matan mutane ba, wallahi matanka ba za su kame ba. Kar ka zaci wai man ka yarda da matarka wai mai kirki ce ko kirkin daga gare ka ne. Ko kallon mata kake yi, ita ma sai ta je ta kalli maza. Abin duk da ka yi. In 'yan matan mutane kake runguma, ita ma ta je ta runguma mazan mata. Duk abin da ka san kana iya yi da matan wani ko, to ka kwantar da hankalinka. Ko da a kwalba kake sa ta, sai ta yi, tana ma yi.
سبحان الله.
Don tsananin tsaro. Ɗauki matarka ka sa a kwalba. In za ka fita ka sa ta a jaka. In ka dawo sai ka zazzago ta ku yi aure. Wallahi in dai baka kiyaye matan mutane ba, in dai baka kiyaye ba, kai mata ka ba za ta kiyaye ba. Wannan alkawari ne na Allah, gashi a harshen manzon Allah. Kuma idan ba a in mata ba su kiyaye mutuncinsu ba, za a yi ta samun al'umma tana daƙulewa, tana yarkacewa, ana shigo da 'ya'yayen halal cikin 'ya'yayen haram cikin na halal, ana yamutsewa kullum, ba za a yi ta hulɗa ba daɗi. Ka je ka ba ta je ta ɗauko ma ɗan da ba naka ba, ya zo ya kashe ka, ya shirya maka sharri, ka shiga matsala, kai ne ka janyo. Ka kame matarka ta ishe ka, ka kawo ma'anan kai ta zikiri. In ta zama lalatacciya da ba za ka iya samun biyan buƙatar ka da ita ba, sallama ta ka samo wata. Yanzu can wani gari sa ce dama munan Kano sai saki. Munan ba an mana shaidar saki ba. Lalata ce ba ma yarda da ita tun iyaye da kakanni. Da an ganki ba ki da albarka, waje road kawai. Bismillah, a kawo wacce za a samu albarka da ita. In kuma matarka ka ganta wata iri ce ga ta nan ba ta da gamsarwa da kai, ka riƙe ta, ka kula da ita, ka yi haƙuri da ita, sai ka ƙaro wata. Sai ka ƙaro wata, sai a samu tashin wannan. Ƙilan ta ga wata ta yunƙura ita ma ta ɗan motsa. Kan mutum ya ce ka zauna da mace ɗaya ba ta gamsar da kai, dole za ka fita ka zauna da kali kana kallon mata. Ɗuwawu ta gaba ta baya kai ta kallo ba naka ba, to taka ma sai ta je ta yi. Wannan ba kyau. Annabi bai ɓoye mana komai ba.
Sallallahu.
Wannan maganar in fassara ta za a yi yadda ya kamata a tantance, sai mu kai asuba. Ifu anin nisa'i ta ifu nisa'ukum. Wannan maganar ba ƙaramin magana ba ce.
Sallallahu.
Wannan Allah ka ba mu ganewa.
آمين. ومن تنسل إليه فلم يقبل فلن يرد على الحوض.
Wannan kuma duka ya zama bai kauce daga wannan ba, ba zai samu gangarawa zuwa aljanna ba, ma'ana hauri tafkin Alkausara na manzo Allah.
ونفهم من هذا الحديث الشريف
Muna fahimta daga wannan hadisi wanda yake mai girma
أن كل من بر
wanda ya bi iyayensa
لا بد أن تبره أبناؤه.
ba makawa wato 'ya'yansa su yi biyayya gare shi.
وهكذا يستمر البر.
Hakanan biyayya yake shuɗewa ya zarce.
وتتواصلت الطاعة.
Da'a da alheri ce ta saduwa, ka bi iyayenka, 'ya'yanka sun bi 'ya'yansu, su ma su bi su, 'ya'yansu su ma sai gida ya zama gidan albarka. Alheri ya zarce ya ɗore.
نعم. إلى الأبناء وإلى أبناء الأبناء.
Zuwa 'ya'ya da 'ya'yan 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 'ya'ya ila.
نعم. وإلى الأحفاد.
Har zuwa jikoki.
وأحفاد الأحفاد.
Ahfadi da jikokin jikoki duka, tunda biyayya ta faro da asali.
وإذا كان الأمر كذلك في الأسرة
Idan ko haka ya kasance a cikin usra, a family aka samu biyayya haka,
فلا ينقطع الخير فيها أبدا.
alheri ba zai yanke wa wannan familin da wannan gidan ba har abada.
ولا تفتر البركة في أهل تلك الأسرة سرمدا.
Albarka ba za ta yanke ba a cikin ahalin wannan gida tintin har abada, ilal abadi, albarka ba za ta yanke ba tun da gidan ya zama gidan biyayya.
وهكذا الأكس بالأكس.
Hakanan sun kuye da sun kuye. In kai ɗan gwangwani ne ga uwa da uba ba su isa ba ta. Tun da ranka ma za ka ga gidan ya fara toka-toka. Ƙiri-ƙiri wani ma da idonsa gidan ke lalacewa. In dai an ƙi bi ko ba a buƙatar labari ai. Yana cewa abubuwa mutum uku abin da suka yi ba a buƙatar ma bayani, kan ma a yi bayani. Ko mace ta ce na bi mijina na so shi neman soyayya, kan ma ki faɗa. Abin da yake faɗan kansa. Ko kuma ɗa ya ce na yi biyayya ga iyaye, ko duk ba a faɗa. A fili abin yake bayyana. Ko muridi ya ce ai ni mai tsananin soyayya ga shehi ne, ina biyayya ba na saɓawa, kan ma ka faɗa. Abin da kansa yake faɗin kansa. Idan kuma ka saɓa ko kika saɓa ko kuka saɓa wa iyaye, labari ma kar a kai, labarin da kansa zai fito za a gani. Allah ka sa mu dace.
آمين. وهكذا الأكس بالأكس في ضد ذلك المذكور.
Haka nan abin da aka ambata haka sun koye haka yake.
نعم.
Yadda albarka take jurewa ta ɗore a gidan da aka yi biyayya, haka ma inda aka saɓa haka sharrin yake bi.
نعم.
In dai ka sake ka saɓa wa uba, ya bar duniya yana haƙe da kai bai ji daɗinka ba ko uwa, to sunan 'ya'yanka wahalallu, 'ya'yansu ma wahalallu, 'ya'yan 'ya'yan 'ya'yansu kuma ba abin da za su yi samu albarka, ba hanyar da za su bi ta buɗe. Ka gaya wa kowa kuma wannan a fili abin yake. Shi sa kowa ya ijtihadi, kowa ya yaƙi da shaiɗan da zuciya.
نعم.
Ka san kai ba komai ba ne, faɗa ya fi ka mutunci in dai da uwa da uba. Kwanta, tsuguna, laluba, nemi mafita. In ka sake kuwa baka samu mafita ba ka faɗa garari, to faɗawarka ba kai kaɗai ba ne. Ko mun ga ruwayar da cewa daga 'ya'yanka da jikokin jikokinka duk wahalar da za su sha a duniya da ka sabbaba musu, a lahira kuma sai ka amsa ka ba da dalilin da kai musu haka. Kaga ba sa nan fa. Shi sa ake girmama iyaye, ake girmama kakanni.
نعم.
Sun nemo mana arziki tun ba mu ba a san ma da inda za mu fito ba, tun muna alamun zarri sun nemo mana alkhairi, sun yi biyayya, sun yi ladabi, sun girmama iyayensu. Mu ma mun zo mun samu mun shaƙa muna shaƙa. Amma da iyaye kakanni ba su yi ba, ba yadda za a ga albarka ko alkhairi a tare da 'ya'yan da suka zo daga baya. Saboda haka kowa ya sake ɗamara, ba wai cewa aka yi ba a biyayya ba, amma fa in dai da su ko da ɗaya, to mutum gara ya fara zage damtse tun yanzu, ya daɗa ƙulla wa kansa da iyalansa wani sabon arziki da sabuwar albarka.
نعم.
Allah ka ba mu ikon haka.
آمين.
Kar mutum ya zama ya ta wancanan ka 'yan boko su kawai matan su uwarka ta gama hidima da kai, ka je ka auro wata kilasman ɗinka ɗin aka auro ta a jami'a ta zama ita ce uwarka, ko ba haka ake ba? Ko ɗan boko ya ce kawai ai baba sama da shekara 16 ta haife ta girma. Haka nan boko ya ce ai tsakanina da mamanmu ai ina jin shekara 14 ne. Wallahi na ce kamar yaya? Wallahi ban gane karatun ba. Sai ce ai sannan aka yi wa baba ta aure ni ta fara haifa. Shekarar ta 14 aka yi mata aure. Ta cika shekara 15 daidai aka haife ni. Ai kawai 14 ta bani. Wallahi ta tsufan na tsufan magani take sha, ni ma magungunan nan da ke sha. To kai kana nemo lalubar shekarun babarka ko babanka, kai kana da tunani ka tuno ma zancen shekaru na uwarka ko ubanka, akwai wanda ya kai shekarun ubanka ko uwarka? An ce inda wanda ya yanke wa duniya cibiya, ai mamana ce da babana. To wallahi wa an yi bazze kwanaki ko namu yara suka tambaya, don Allah mama gaya mana baba ko ya yi shekara 300? Kai baba ya haura nan. To kan ma mutum ya zaci ƙasa ƙasa ne. To haka ake hango iyaye sama. Allah ka ƙara ba mu ikon. Na'am. Alhamdulillah. Ƙara annabi daraja. Fatiha, salatul fatiha.